بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu masu girma, masu daraja a wannan shafi namu na YouTube, WhatsApp, Facebook da sauran kafafen sadarwa. Inda kuka same mu, kada ku manta ku yi mana subscribing ko liking ko following. Da fatan kuna lafiya. A wannan karan za mu kawo muku huɗubobi da wasiƙu da hadisai masu girma na Imam Ali, wanda yake Laraba suke mishi kirari da shugaban masu hikima, wanda yake ɗalibi ne kuma babban ɗalibi kuma wasi kuma ɗan uwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. A wannan littafi da Sayyid Asharif Ar-Radi ya tattara, ya yi ƙoƙari na tattara hudubobi da wasiƙu da wayannan hadis masu daraja. Don haka idan kuna son ku bincike waye Sayyid Asharif Ar-Radi, kuna iya duba a kafafen watsa labarai, kafafen sadarwa afwan, ku rubuta sunansa ku buga, za ku ga bayanai game da shi. Don haka ba za mu tsawaita muku bayani kansa ba. Amma Imam Ali ma wanda yake kun san shi, shine shugaban masu ilimi a cikin fadar manzon Allah, wanda yake manzon Allah ya sa da shi dukkan ilimomi, kuma manzon Allah ya umarni da biyayya gare shi da sauran alayensa bayansa da karɓa da gare shi. Saboda haka shi ma tarihinsa tabbatacce ne a gunku, amma yanzu za mu san waye shi ta cikin hudubobinsa da wasikunsa masu girma. A cikin huɗuba ta farko a cikin wannan littafi mai girma, za mu ga ya yi bayani kan yadda Allah ya farar da halitta, tun daga halittun sammai har zuwa na ƙasa, har zuwa halitta Annabi Adam alaihi salam. Amma kafin nan ya fara da yabon Ubangiji da kuma ta'arifin yabon Ubangiji, sannan da siffofin Ubangiji. Za mu ji cewa huɗubar ta fara da cewa alhamdulillahi allazi la yablughu min hatahu alqa'ilun wala yuhsi na'amahu al'adun wala yu'addi haqqahu almujtahidun. Wannan jimloli guda uku sun girmama cewa Ubangiji subhanahu wata'ala, godiya ta tabbata ga Ubangijin da duk wani mai yabo bai sai kai makurar yabonsa ba, duk wani mai kirgawa bai sai kai matuƙar ƙarshen ni'imominsa ba, sannan duk wani mai ƙoƙari bai sai ya sauke haƙƙin Ubangiji ba, saboda Ubangiji ba shi da iyaka, ba wani abu da yake kewaye da Ubangiji, ba wani abu da yake iyakance shi. Hasali ma shi ne iyakance komai, shi ne ya samar da komai, samamme ne sarmadi. Idan muka ce sarmadi, wato azali abadi, mun haɗa wannan kalmomi guda biyu su za su ba ku sarmadi. Iyakacin ƙwaƙwalwar mutum duk yanda ta yi tana da iyaka, shi kuma ba shi da iyaka. Don haka godiyarsa ba zai yi ba a samu iyaka ga godiyarsa, ni'imominsa ba zai yi ba ya zamanto suna da iyaka, saboda ayoyinsa ba su da iyaka. Kamala ce tsantsa da ba ta da iyaka, yana saman kamala, yana saman duk wata samuwa, yana saman duk wani ilimi da muke riska. Shine ainihin ilimi, shine ainihin ƙudura, shine ainihin samuwa. Zatinsa ne ilimi, zatinsa ne samuwa, zatinsa ne kamala. Duk wani abu na wani da gare shi yake, shi ya bashi. Kamar zirurruka ne mu, idan aka sa adadi ingantacce kamar ɗaya ko biyu zuwa tara, sannan za mu samu samuwa. Amma ba haka ba, in an jera zero trillion so trillion suna daidai da babu. Amma ana sa lamba ɗaya ƙarshen su ko biyu zuwa tara, za su samu samuwa. Haka muke game da Ubangiji subhanahu wata'ala, kai sama ma da hakan. To bayan ya gama nan sai ya ce to dalilin da ya sa ba za mu iya iyakance godiya ga Ubangiji ba da ni'imominsa, saboda mu taƙaitattu ne, matuƙar taƙaitawa, mu ba komai ba ne a gaban Ubangiji. Za mu ga cewa ba ma iya riskarsa, allazi la yudrikuhu bu'dul himam wala yanaluhu gausul fitan. Duk wani riska ta zurfin sake-saken zuci ba zai iya riskar Ubangiji ba. Duk wani bu'dul himam, mu yi zuciyarmu ta sawwala, ta yi tunani, ta zurfafa, ba ta isa ta gano wani abu ba game da Ubangiji. Muna iya fahimtar sifofin Ubangiji, muna iya fahimtar sunayen Ubangiji, muna iya fahimtar kamala, amma wannan fahimta ce da take komawa zuwa gare mu. Sai mu sifanta Ubangiji da cewa shi kamili ne, shi ilimi ne, shi irada ce, shi kudura ce. Amma in mun tayi sawwala irada da kudura da ilimi, sai mu sawwara shi daidai gwargwadon mu. Kenan Ubangiji subhanahu wata'ala ba yanda za a yi mu idrakin zatinsa. Wayannan sunaye alif lam lam he Allahu, wannan kalmomi ba su ne Ubangiji ba, lafuzza ne, yare ne, halittar Ubangiji. Ma'anar da take kwakwalwarmu ta cewa Allahu ma'ana istawla ala ma dakka wajal, yana saman duk wani abu, duk ƙanƙantarsa, duk girmansa. Wannan ma'ana da take kwakwalwarmu ita ma ba ita ce Ubangiji ba. Sai dai waɗannan sunaye ne da suke ishara zuwa ga kamalar Ubangiji, wanda shi ba iya yiwa a riske shi a ƙwaƙwalwa, baya iya shiga ƙwaƙwalwa, baya iya shiga zuciya. Balantana kuma gaɓoɓin maruskan su riske shi, wanda su suka fi komai rauni, wato da ake ce musu alhawas. Ji, gani, shaƙa, taɓawa, ɗanɗanawa sun nisanta su riske Ubangiji subhanahu wata'ala. Mustahili ne mu ga Ubangiji duniya da lahira har abada. Duk inda mutum yake, mutum ne jagoransa, a duniya ne, a barzahu ne, a lahira ne, a wuta ce, a aljanna ne, wani makhluki ne daga makhluqatillah zai zama jagoransa. Don haka mafarki ne wani ya tunanin Ubangiji zai zo sanye da ɗan warki da mayafi da takalma silifa na zinare da gashi nannaɗaɗɗe da ɗan gemu na matasa, ashabul amrad, sai zo ya mana hisabi shi ya Ubangiji, wal iyazu billah. Ubangiji ya barranta da ya kasance abin da maruskai suke riska, barranta mai girma. Saboda haka kutse-kutse da nitse-nitsen kaifin ƙwaƙwalwa fitan ba sa iya samun Ubangiji. Wane sunan? Wane sunan? Wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id. Allazi laysa li sifatihi haddun ma'dud, wanda sifarsa ba ta da iyaka da iyakanci, wala na'atun mawjud, ko wata sifa samammiya. Duk yanda muka sifanta ba za mu iya sifanta shi ba. Wala waqtun ma'dud, ko wani lokaci ƙididdigagge, wala ajalun mamdud, ko wani ajali da aka sanya aka miƙa shi daga lokaci kaza zuwa kaza. Ubangiji waje baya kewaye shi. Wanda ya sanya Allah mahamul ya jahilce shi, ya kafirce masa. Ba abin da zai ɗauki Ubangiji kamar yadda wasu suka ɗauka arsh wani gado ne da ya hau, wa yahmil arsha rabbika, al'arshi stawa da sauransu. Za mu zo wannan magana musamman ma a basin darussanmu na littafin Usul Kafi. Za mu zo wannan magana mai muhimmanci. Ubangiji ba shi da lokaci. Lokaci wani lokaci abu ne, zaman ne da yake ayyana gwargwadon motsi da aka yi. Ubangiji baya motsi, shi thabit ne, ba mutagayyir ba ne. Mutagayyir shi ne ake samun a samu sakin wanda ya zauna da mutaharrik da mai motsi. Kuma mutaharrik ɗin idan harka ce, in ta kasance daf'iyya kai tsaye, sunanta butlanul harka, mu lalacewar motsi. Amma idan ta zamanto tadrijiyan, shine motsi. Shi ma wannan tadriji yana iya zama dinamiki, yana iya zama mekaniki, ko dai cikin abu ne ya motsa, ko daga wajen abu ya motsa. Dukkanin wannan Ubangiji ya barranta da shi. Don haka ba a siffanta shi da sakan ko minti ko awa ko rana Ko sati ko wata ko shekara. Ubangiji ya barranta zamani ya kewaye shi, saboda zamani shine kammun aridun muttasilun gairu ƙar. Kam ne wanda yake mai bujirowa harka, wanda yake ba tabbatacce ba ne. Duk sanda za mu yi muku bayani kan zaman cewa baya samun Ubangiji a zaman mu na gaba mun zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.